Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzan tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da ake ci gaba da cece kuce tare da raddi da yaƙar juna a duniyar Wahabiya Salafa 'yan Izala akan yaban da Sheikh Kabiru Gombe yawa Sheikh Munir Adam Koza, inda wasu daga cikin Wahabiya Salafa 'yan Izala suke sukar shi Malam Kabiru Gombe tare da gaya masa mummunar kalmomi da cin mutunci akan ya yabi Sheikh Munir Adam Koza, inda kuma wani ɓangaren kuma suka ce sam su ba su yadda da wannan cin mutuncin da ake wa Malam Kabiru Gombe ba, amma dai sun yadda da cewa Malam Kabiru Gombe ya yi kuskure saboda ya yabi Sheikh Munir Adam Koza, inda suka ce wai a aƙidar Ahlus Sunna ai ba a yaban ɗan ɗariƙa tun da ɗan bid'a ne, da sauran maganganu da dai suka faɗa. Yanzu haka shahararren malamin addinin musulunci nan wato Shehu Aliyu Yola ya fito ya bayyana, ya fasa kwai tare da tona wani asiri, inda ya ce a fito a yi ta ta ƙare, inda malamin ya yi maganganu da yawa. Bayan nan kuma ya fito ya baje, ya ce a baje karatu a fefe, a bayyana wa duniya suwaye asalin ahalis sunna a cikin, a fitar da asalin ahalis sunna a cikin Alkur'ani da hadisi. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don jin wannan karatu da kashi bakin Shehu Aliyu Yola, inda ya ce ya bayyana wa duniya cewa lallai gaskiya za ta yi halinta. A yi sauraro da kallo lafiya.
Malami matashi mai kwazo mai kaza mai kaza shi zai zo ya yi mana bayani. To wannan ɗin sai ya tayar musu da hankali. To su ne shi wannan bayani shi muke so mu faɗaɗa. An fahimci zancen? Sannan kuma mu fito mu nuna wa duniya wai sun waye ne ahlu sunnan na gasken nan. Ka fahimci zancen ko? Dan daga cikin zantuttukansu cewa ai ɗan bidi'a ba a yi masa haka, waye kaza kaza, sananta masa ake yi, waye ka. Akwai wanda ma suka ce ai shi Munir ko zama bai kamata ma wai bai je Saudiyan ba ma. Eh, gaba ɗaya ma sai ka ci addini na ubansa ne. Kai, Allah raba mu da wahabiyanci. Malam, yau za mu bayyana muku shi. ‘Yan uwa, da farko dai muna yi muku wasici bisabati ala nahji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu tabbata a tafarkin nan na Annabi Muhammadu. Wa iltizami sabilil mu'minina, da lazimtan tafarkin muminai tun daga sahabbai, tabi'ina, tabi'i tabi'ina har zuwa yau. Wai sun waye ne ahlu sunnan nan? Su waye suke kan daidai? Su waye suka kai addini inda yau ya kai? Malam, ba za mu bari ku zo ku yi mana damfara ba fa, wallahi ba zai yiwu ba, saboda mun san asali. Malam Yusuf, ahlu sunnan nan fa a duniya mu aka fara gaya wa ahlu sunna fa, amma yanzu sun zo sun karɓi sunan da ƙarfin tuwo. Kamar zancen ko? Sun maida mutane kafirai, mushrikai, yan bidi'a. Alhali yau karatu zai tabbatar daga bakin Allah da annabinsa. An bayan zancen ko? Shala Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa man yushaqiqir rasula, wanda duk ya saba wa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ya tabbata a gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi tafarkin da bana muminai ba, ya far tafarkin muminai, ya biyo tafarki nasa, ya kirkiro nasa tafarkin, ya bar jama'a, ya bar al'umma, ya bar jamhurul umma. An bayan zancen?
Sai Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibantar masa da abin da ya jibanta. Wa nuslihi jahannam, kuma za mu kona shi a wutan jahannama. Wa sa'at masiran, makoma dai ta munana. Duk mu aka ce za a kona shi da wutan jahannamu, ka san makoma ta munana. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ma rawahu Tirmidhi wa ghayruhu. Manzo Allah sai da amincin Allah su tabbata a gare shi a cikin abin da Imam Tirmidhi ya ruwaito da waninsa, alaikum bil jama'ati. Wa yake maganan nan? Muhammadu Rasulullahi. Na hore ku da ku zauna a cikin jama'a, ku haɗu inda al'umma na suka fi yawa, to ku bi nan. Wa iyyakum wal furqa, na hane ku wal furqati da rarrabuwa. Fa inna shaytana ma'al wahid, saboda shi shaidan yana tare da kadaitaka. Shi yasa wani hadisi manzala cewa man shazza shazza ila nari, duk mutumin da ya ware kansa a jikin muminai, duk mutumin da ya kibin muminai, to shazza ila nar, to ya ware kansa zuwa ga wuta. Wa huwa minal isnaini, shi shaidan daga mutane biyu abadu, daga zarar an fara yawa to shi shaidan zai yi nisa ya gudu. Faman arada buhbuhatul jannati falyalzamil jama'ata, duk mutumin da ya zo yana so ya ji kanshin aljanna, yana so ya shiga aljanna, to ya lazimci jama'a. Yau fa karatu zai fita fa. Suwaye jama'a? Suwaye suka ware? Suwaye masu yawa? Suwaye 'yan kaɗan? Suwaye annabi ya yaba musu? Suwaye annabi ya sine musu? Suwaye Allah ya yaba musu? Suwaye Allah ya sine musu? Malam Yusuf, ya kake gani? Wa qala alayhi salatu wassalam, wa inna hadhihi millata, ku sani cewa wannan addinin nan ta musulunci sataftariqu ala 73 firqatan, da sannu za ta rabu har kashi 73. Addinin musulunci za a samu kungiya-kungiya har 73, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sintani wa sab'una finnar wa wahidatun fil janna. 72 duk 'yan wuta ne, dukkansu 'yan wuta ne. Kwaya ɗaya ce tak wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'ina da tabi'i tabi'ina wanda yake jamhur suke tare, su ne kaɗai 'yan aljanna. To a nan ne maganan take. An fahimci zancen? Wahiya jama'atu, kaji ko? Sai manzo Allah ya ce wasab'una firqatan sintani wasab'una finnar, 72 suna cikin wuta, wa wahidatun fil janna, guda ɗaya tak ita ce 'yan aljanna. Wahiya jama'atu, ita ce dontozon jama'a, ai sawadun a'azamu, jama'a mafi yawa. An fahimta ko? Su ne jama'a mafi yawa, ai jamhurul ummati, shine jamhurin mutanen duniya, inda suke to nan ne gaskiyar take, nan ne addinin take, nan ne musuluncin take, nan ne Ahlus sunnan suke. Malam Yusuf, yau kariya za ta kare ba. Kama fi riwayatin, kamar yadda ya zo a wata riwaya, kulluhum finnar, duk wayan nan firak suna cikin wuta, illa sawadun a'azam, sai jama'a dondozo masu yawa, su ne jamhurul umma, inda al'umma suka taru suka fi yawa, to su ne gaskiyar take hannuwa. A wani hadisi manzo Allah yana cewa al'umma na ba za su taru akan bata ba. Duk inda kaga al'umma na suka yi dondozo, to bi gurin.
To mu dawo kafin mu shiga wannan karatu. In ba ku manta ba, bai wuce wata ba mun yi karatu a nan. Ɗauke mu duk inda ka ɗauke mu. Ka fahimci zancen? Ɗauke mu duk inda ka kai mu, ka kai mu kafirin, ba ka ɗauke mu ma kafiran. Allah ya ce kar ka zage mu, kar ka musguna mana. Amma da yake siffar su ne kafirta musulmai 'yan uwansu, siffansu ne wanda annabi ya siffanta cewa kafirai su ne abokan tarayyarsu. Ko ba haka ba? To saboda haka su akwai abin da ake cewa mujamala. Mujamala ko da mutum baka tare da shi, to a fuska za ka nuna masa mujamala don zaman lafiya. Wannan ana yi, akwai shi a cikin addini, mujamala. To Kabiru Gombe ɗauka ma cewa a mujamala ya ɗauka cewa saurayin zakuɗe da malami Shag Munir Koza, wanda malami ne mai yada alkhairi, saboda haka shi zai zo ya yi mana nasiha. Farko kafin mu tafi nan ɗin, bari in dawo da ku baya kaɗan. Su wayannan dukkan malaman sun tafi ne a aljihun gwamnati na federal government, wanda su je su yi guiding din mahajjata. Saboda haka ɗan ɗarika yana da ‘yanci ya yi magana, ɗan izala yana da ‘yanci, in ma ɗan tasine ne aka yana cikin yana da ‘yanci, in ma ɗan shi'a ne yana da ‘yanci, saboda dondozon musulmai ne, kuma kowa yana da haƙƙi, kuma ba kuɗinka ba ne, ba kuɗin babanka ba ne. Aka tafi don a yi aikin hajji, malamai su yi gayidin mahajjata. To a nan ne dan ‘yan izala zai yi, to ɗan ɗari kamar dole zai yi. To a irin wannan mujamalan ne ba shi Kabiru Gombe ya yi wannan magana. Amma abin da zai baka mamaki, malam, in kana neman addini ta'addanci, addinin sinannu, addinin shegu, addinin marasa kunya, in kana neman addinin izala to an gama. Dalili na addinin da ba a ganin mutuncin na gaba da kai, addinin da idan mutum zai yi kirki a cikinku so 1000, rana ɗaya idan ya yi kuskure ba za a saurara masa ba, wannan addini ne? Addinin da babu dattijo a cikinku, addinin da ba a girmama na gaba. Manzala yana cewa falaisa minna, baya tare da mu, mallam yuwakkir kabirana, wanda baya girmama babba, wala yarham sagirana, wanda kuma baya tausayi na kasa da shi. Manzala ya ce ba ni ba shi. Yanzu mu dawo a irin hanyarsu, a irin tafarkinsu. In ana nema tantiri wanda ya ci mutuncin bayin Allah, wanda ya zagi shehinai, wanda ya kafirta 'yan Tijjaniya, wanda ya zagi al'umma a kasan nan, in ana nema tantiri number 1, in aka ce Sheikh Kabiru Gombe an kure maleji. Amma yau rana ɗaya, rana ɗaya, ko tuntuben baki ne, ko a sane yake, ko da gangan ya yabi wani, dala in akwai kunya a wannan firaf ɗin, in akwai girmama na gaba, dala ba za a yi masa uzuri ba. Eh? Ka san wannan hanya ce ta sinannun mutane? So ɗaya. Ni ban taba gani addinin da ba a ganin mutuncin na gaba da su kamar izala ba. Kwanakin baya hakan ya faru. Imamu a su fito suka yi raga-raga da shi. Ba cewa ya yi abi ɗarika ba fa, a mutunta juna. Ko kai da kafir ya kamata a mutunta juna. Addini musulunci shine kuma abin da ya koyar. Ko da kafiri ne, duk duniya ba taɓa yin kafiri irin Fir'auna ba, amma Allah ya ce a yi masa mujamala. Izhaba ila fir'auna Innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Wanda ba ya tara fashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Yace ni ne ubangijinku mafi ɗaukaka mafi girma, duk allolin duniya suna karkashi na, inji Fir'auna. Har Allah da muke bauta masa Fir'auna ya ce yana karkashinsa. Amma Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan. In kun je ku gaya masa zance tausassa, bai ce ku zage shi ba, bai ce ku kafiri ne ko ba kafiri ba ne, bai ce ku ce masa kafiri ba, bai ce ku ce masa mushriki ba, bai ce ku ce masa ɗan bidi'a ba. Faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa zance tausassa, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Duk iskancin ka kasan dai Munir Koza musulmi ne, kuma Allah yake bautawa ba dodo yake bautawa ba. To me idan ya faɗi ni kam mu dawo Malam Yusuf, wannan kalmar da Kabiru Gombe ya gaya wa Munir Koza zai sa ya shiga aljanna saboda wannan yabon da ya yi masa? Kamar ka ce ba tikitin aljanna ya bashi ba, kamar tikitin aljanna ya ɗauka ya bashi, haka hankalinsu ya tashi. Kuma duk zagi da kafurta mu da mushrikantarwa da kuke yi mana zai hana mu shiga aljanna? Tun da mu mun san aljanna ba ta ubanku ba ne, baya damu mu. Inda ta ubanku ne duk wannan abun da kuke faɗa a kanmu zai dame mu. Amma mu mun san me muke yi. Amma zancen? To saboda haka wace irin addini ne babu mujamala? Na ka sake kawo muku Abu Jahal lokacinsa kansa zai musulunta, Ikirima, manzon Allah ya ce Abu Jahal zai, Abu Ikirima zai zo muku yana musulmi, kada ku zagi babansa. Saboda haka mu a addininmu na musulunci ba zagi ba cin mutunci. Amma izala wahabiyanci sun kawo wa kasa fitina, sun kawo wa addini fitina. Wai addini ne kawai ya za a yi faya fofaya cin mutunci, zagi, kafurtarwa. Kai kuma ba kai aka turo wa al'umma ba, ba ubanka aka tura wa al'umma ba, ba malaminka aka tura wa al'umma ba. Kai ma baka san makomarka ba tukunnan. Ni wannan shi yake damuna. Kai da kake kafurtawa kai ma baka san makomarka ba. Karatu na biyu, Allah ya sa Sheikh Kabiru Gombe ya ji wannan zancen. Manzo Allah yana cewa kamati dinu tudano, yadda kake yi haka Allah ya ce za a yi maka kai ma. Yadda ka yi haka za a yi maka. Saboda haka in Allah ya sa wannan dalilin zai sa Kabiru Gombe za ka shiryu, to an zo gaba. In kuma halakar kake zai tabbata, to yanzu kuma an zo gabar. Dan Allah ya yi maka, ya saurara maka, kamar yadda ya saurara wa Fir'auna. Amma ga wata farsa da Allah ya baka, ko za ka tuba ko za ka ci gaba. Saboda me? Duk zagi, duk cin mutunci, duk kafurtawa, duk rashin kunya da rashin sanin darajar na gaba da kai, da rashin sanin darajar wanda suka mutu, duk ba abin da baka yi ba. Amma yau a izala baka tsira ba, a wahabiyawa baka tsira ba, a salafawa baka tsira ba. Yanzu wannan bai ishi mai hankali ba. Limisli haza falyamalil amilun. Saboda haka wannan in bai zama wa Kabiru Gombe izina ba, to ku tabbata a cikin wannan halakan zai mutu. Wallahi tallahi. Duk wannan abin lokacin da yake wannan Zage-zagen wayannan da yanzu suka zage shi, wani ba a haife shi ba, wani ma ba auri uwarsa ba. Amma gashi yau duk cin mutunci, duk zagi da kafirtawa da mushi. Kabiru Gombe, kun tuna a nan Yola a wa'azin taron kasa ya ce ‘yan maulidi duk kafirai ne. Aka ce masa a'a, akramakallahu, suna da yawa. Ya ce ko sun kai yawan mutanen China, ya ce dukkansu yan wuta ne. Shi kuma gashi manzon Allah yana cewa alaikum bil jama'a, ni ina tare da jama'a, saboda haka kuma na kore ku ku zauna da jama'a. Duk inda al'umma suke a nan gaskiya take, in ji Annabi Muhammadu. Ba irin zagin da bai yi wa Shehu Tijjani ba, ba irin zagin da bai wa Shehu Ibrahim ba, ba irin zagin da bai yi wa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ba, ba irin sharrin da bai masa ba, ya ce ma ana bauta masa, ba irin sunan da bai sa masa ba. To don girman Allah, wani mutum ya yi sata, aka kama shi, aka kawo shi gaban Sayyidina Umaru. Ya ce ya amiru mumina, da Allah ai mun afuwa. Ya ce wallahi tallahi yau ne ba na fara sata aka kama. Ya ce kariya kake yi. Ya ce kariya kake yi. Ya ce Ubangiji yana da adalci. Ya ce wallahi ran da ka fara sata ba za ka kama ka ba. Kayi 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 yayi yawa ne, yau aka kama, yau dubunka ne ya cika. Ka bai zance ko? To Allah fa ba shi a sunansa haka yake. To yaya Kabiru Gombe kai shekara 30, taba da 30, kana kafurtawa, kana mushrikantarwa, yau kadai kaya bi wani dan Tijjaniya. Akwai wanda suka kafurta shi, akwai wanda suka fitar da shi daga ɗarikan, daga izalar. Akwai wanda ba suka ce dama an baiwa Kabiru Gombe control. Kai, Allah ya sine wa izala malam. Izala bai yi ba. Ni ban taba gani addinin da Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu ati'ullaha, Allah cewa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi shugabanninku. Amma in kana neman tantirai, su da kansu suna gaya wa kansu tantirai ba ba. Gero kafin ya mutu ya faɗa, ya ce in kana neman masu kwaliti, in kana neman masu ladabi, ya ce ka samu 'yan ɗarika. In shehi ya ce ba mai Musa masa. Amma in kana neman tambaɗaɗɗu marasa kunya, ya ce ka je izala. Kwanan nan me sunan shi, almajirin Dr. Jaki wanda ya balle a tare da shi, Afakalla, ya ce in kana nema masu ladabi, in kana nema masu girmama shugabanninsu da iyayensu, masu tarbiya, ya ce ka je wajen 'yan ɗarika. Amma in kana neman sinannu, in kana neman la'anannu, in kana neman 'yan iska, ya ce a cikin Ahlus Sunna suke. Ko baka fahimci zancen ba? Wane ne Somtin Kaduna? Shi ma ya faɗi wannan magana. Ina kaɗan rage wannan abin mana, ba kwa ji kowanne yake yi ne. An fahimci zancen? To da Allah, wanda su da kansu suna fallasa kansu, in kuma wayan nan ƙananan nan in an sa su a cire su na wuyan nan. Allah, aha, su ne suke kukan mako? Yayi ɗan kara kaɗan ko kuma yayi kar ya ɗame mu. An fahimci zancen? To mu dawo karatu. Yau ce ranar bayyana gaskiya da karya. An fahimci zancen? To yanzu ba na gaya muku ba, ya yi uwa masoya manzan Allah, laqad bayyana lana habibul Mustafa sallallahu alaihi wasallam anna hazihi al-ummata sayahsulu fiha iktilafun wa annaha satakhtalifu ila firaqi wa anna kullaha fin nari illa wahidatan. Da sannu wayannan al'umman za su tabbata a cikin saɓani, da sannu duk za su rarrabu zuwa ƙungiya-ƙungiya, kuma dukkansu suna cikin wuta ƙwaya ɗaya ce, Wanda yake kan gaskiya. Wa bayyana lana aidan, har yanzu annabi ya sake bayyana mana kaifa numayyizu hazihi alwahidata, yaya za mu rarrabe wannan ƙwaya ɗayan mu gane to wacce ce ƙwaya ɗayar? Ita ce karatu. Yaya za a yi a tace 72 na akai su wuta, ina ne guda ɗayan, su waye ne 72 ɗin? Ya za a yi a gane? Bil alamati zahirati, da alama mabayyaniya, ba da dubarudu ba. Wahiya annaha jama'atu. Inda kana so ka gane to a ina ne dandozon duniya suke tun daga farkon addini har zuwa yau, ina ne jama'a suke, ina ne tun daga wancan har zuwa yanzu ba a rabu ba, su waye suka rabu, su waye suka zamanto 'yan ta'adda, su waye kaɗan, su wa suke kafirta musulmai. Kuma kowanne muna son dalili daga manzon Allah. Yau za a yi ta fa. Wa kul ja'al haqq wa zahaqa al batila inna batila kana zahuka. Ai sawadul a'zam shine dondozon jama'a mafi girma. Ai jamhurul ummati, ina ne jamhurun al'umma suke? Ai aksaruha, a ina ne mafi yawa cike, wa aglabaha, mafi rinjayen a ina suke? Walhamdulillahi ala zalika, muna godewa a bisa wannan ni'iman da Allah ya yi mana. Fa jamhurul ummati muhammadiyya, jamhurun al'umman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam min zamanihi alaihi salamu, tun daga zamaninsa ila zamanina, izuwa ga wannan zamaninmu, alal huda, wanda suna kan shirya, min haisu asulul mu'taqadu wa in ikhtalafu fi ba'd al furu'i fa kulluhum ala tauhidillahi. Tun daga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau ana kan asalin akida guda ɗaya. Ko da an samu rarrabuwa a reshe, wannan tun manzon Allah yana nan akwai wannan saɓani. Dama a rabu a asali shine fitinar, amma tun daga annabi har zuwa yau ba a rabu a asali ba. Ka gane ko? Tun a zamanin manzon Allah, manzon abin sai na Umaru ya ji wani mutum yana karatu a sallah, sai ya jira shi, bayan ya gama sallah ya zo ya cukumo shi, ya ja shi, ya zo da shi gaban manzon Allah. Ya ce, ya Rasulullahi, tun kuna nan gashi ana bata alkur'ani. Ya ce sake masa wuya tukun, ya numfasa. Ya sake shi. Bayan ya sake shi sai ya ce, me yake cewa? Ya ce wallahi gashi nan tun kuna nan yana bata Qur'ani. Ya ce to malam karanta Qur'ani mu ji. Yana karantawa manzala yana cewa haka za nazala, haka za nazala, haka ya sauko, haka ya sauko. Bayan ya ga ce to Umar ya ce kai maka karanta. Yana karanta ya ce haka za nazala, haka za, haka ya sauka, haka ya sauka. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin a ƙarshen a juzu'i na 4 a babin fitintunun duniya da zai faru, ana kan abu guda ɗaya kuma ana kashe juna. Yanzu dukansu ba ana kan abu guda ɗaya ba ne, kira'o'i ne suka bambanta. Kamar zance ko shi sai na Umar sai yake ji kamar ɓatawa ake yi. To saboda haka tun a asali, tun daga sahabbai akwai rarrabuwa, akwai saɓani, amma ba na kafirtawa ba, ba na mushrikantarwa ba. Kai a zamanin Sayyidina Abubakar farko abin da aka yi, shi kadai ne ya saya saboda shi shugaba ne kuma aka bi shi. Ya ce zai yaki waɗanda suka ce ba za su ba da zakka ba, musulmai duk suka ce ba za ka yake su ba, tun da su ba su fita daga addini ba, zakka ne kawai suka ce ba su bayar ba. Mu je mu fuskanci wanda suka kafurta suka yi ridda. Ya ce wayan nan in ban yake su ba, wayan can ma ba zan yake su ba. Ya ce wanda ya hana zakka dole in yake su su dawo. Karshe aka yi kikin kikin sai na Abubakar ya fi su gaskiya. An fahimci karatu? To saboda ka wannan saɓani dama yana nan, amma na tun daga manzon Allah har yau Allah ƙwaya ɗaya muke bautawa, ko ba shi ba ne? Annabi mu annabi Muhammadu shi kadai ne. Qur'ani mu mun yadda wannan ba shine asali ba, ko ba haka ba? Amma wai wani abu shi addu'a bayan sallah, wani abu shi sadakan 3 ko 4, wannan abu ne wanda yake bai kai ma a kafurta mutum a kansa ba.
A wani abu shi ina maulidi, kai ba ka yi. Kai kana gasar Alkur'ani, ni ba na yi. Duk kuma ba su da, bai tabbata daga Annabi Muhammadu ba. Yadda nake maulidi bai tabbata ba, kai ma na kan bai tabbata ba. Yadda nake maulidi manzon Allah kace bai tabbata ba, haka tafsirin Alkur'ani da kake a cikin watan Ramadana bai tabbata ba. To kaga yanzu wannan duka me a reshe aka rabu. To wannan ba zai hana ka kibi na sallah ba, wannan ba zai sa ka kafurta ni ba. Wannan shi ake magana, ku fahimci zancen. An fahimci zancen ko? To saboda haka a gurguje, saboda karatu ne mai sawo, an fahimci zancen ko? To ko da an rabu a wani sashi, ta gane ko? To in dai a asali ba a rabu ba, to wannan abu ne wanda yake ana kan wannan tafiya daidai ne. Fa kulluhum ala tauhidillahi, dukkanin tun daga manzon Allah har zuwa yau ana cikin tauhidin kadai ta Allah guda ɗaya, wa tanzihi da kuma sarkaka shi an mushabahatil mahaluki, da kamanta shi da abin halitta, wa tanzihi da kuma sarkaka shi anil hajimi, da kuma a ce Allah yana da girmansa, yana da wani iyaka. Ka gane ko? Wa jihati, ko kuma a nema wa Allah jiha. Allah a ce Allah yana sama ko yana kasa ko yana kudu ko yana gabar ko yana awa, shine jiha. Wannan dukka tun daga annabi har yau da muke ciki ba wanda ya nema wa Allah jiha sai wayan nan. Kaga an fara rabuwa ko? Allah bai taba cewa yana da jiha ba, annabi bai taba cewa yana da jiha, Allah yana da jiha ba, sahabbai ba su taba cewa Allah yana da jiha ba, Allah bai taba cewa yana zaune akan kursiyu ko al'arshi in ya gaji ya kwanta Yahuda ba inda ya faɗa. Manzala bai taba fassara istiwa'i da zama ba, sahabbai ba su taba tambayan manzan Allah da haka ba. Da aka yi wa Imam Malik tambaya ma ya ce wannan ɗan bidiya ne, ɗan iska, a fitar da shi daga gurina.
Gaskiyar magana.
Ka gane ko? Ya ce al-istiwa'u ma'alum wal kaifu majhul was su'alu anhu bid'atun akhrijuhu anni. Yace istiwa'i sanannen abu ne, ya daidaitu, amma kaifa, ta yaya ya daidaitu? Allah bai faɗa ba, annabi bai ce ga yadda Allah ya daidaitu ba, sahabbai ba su tambayi manzon Allah yaya daidaituwar Ubangiji ba. Wani kai daga baya ka zo ka ce Allah ya zauna zama irin yadda na zauna akan kujerar nan, ka ce haka Allah ya zauna akan al'arshi. Who are you? Get out, my friend. Baka mai da Allah jiki ba? To kaga an fara rabuwa ko? To tun daga sahabbai shi na gaya maka har ka zo yau akan tauhidi guda ɗaya muke. Sai wayannan jama'a kaɗan da suka mai da Allah jiki, suka ce Allah yana da jiha, suka ce Allah yana da guri. An fara rabuwa, kana ji ko? To saboda haka wal haddi, Allah yana da iyaka, wal makan, Allah yana da bugiren da yake zaune yanzu in ka tashi kaje zaka same shi. Wa kulluhum ala itiqadi anna Allah huwa khaliqu kulli shay'in. Dukkan musulman duniya tun daga Annabi Muhammadu har zuwa yau sun yi itikadi cewa Allah shi ya halicci komai. An bayyana zancen ko? To mu dawo kafin mu sake dawowa wannan gurin. Bari mu fito da natijar karatun don lokacin na ga ya fara guduwa. Ka bayyana zancen ko? To da wannan tafiyar ta yi tafiya, da wannan tafiya ta yi tafiya, sai aka samu wasu mutane wasa'iri ma sabbata wuruduhu fi shar'i wa lam yashuzza anhum. Abinda ya tabar shine duk wannan abin da aka ɗauko nan babu su wayannan a muminan nan dukkansu sun tafi akan haka. Wa kulluhum yu'minu bil jannati, dukkaninsu sun yi imani da aljanna, wan naru kuma akwai wuta, annahuma mawjudatani, an samu su ne, wa baqiyatani kuma dawwamamu. Ibnu Taymiyya ya ce wuta ma zai kare ba dawwamamme zai yi ba. Kaga inda ake rabuwar ko? Amma jama'ar jamhurin duniya an yadda aljanna da wuta suna nan kuma dawwama za su yi. Ka gane ko? Ila ma la nihayata, wanda zai zama to bashi da ƙarshe. Wa kulluhum muqiruna Bil ba'asi, dukkansu sun tabbatar cewa za a yi tashi, wal hashri kuma za a taru, wal hisabi kuma za a yi hisabi, wal ikabi kuma za a yi wa mai wanda ya cancanci azaba a yi masa azaba, wa sa'iri ma sabata da sauran abubuwan da suka tabbata wanda aka bujuro da su a cikin shari'a. Walam yashuzza anhum, ba wanda ya rabe kansa daga wannan abin da muka faɗa, illa shirzimatan min ahli nar, sai wasu mutane ɗan kaɗan daga 'yan wuta, wanda duk suka ware daga wannan tafiyan da aka ɗauko, to dukkan su 'yan wuta ne. Ko babanka ne malam? Ka bayan zancen ko? To saboda haka addinin Allah tun daga farko har zuwa nan haka yake. An bayan zancen ko? To daga nan min ahli nari qalilatun jiddan, wanda 'yan kaɗan ne. Iza ma qurinat, idan ka zo ka auna ka gwada su bi sawadil a'azam da manzon Allah ya faɗa, jama'a masu yawa, to zaka gane su kaɗan ne. Malai su in ba ku gane jama'a kaɗan masu yawa da kaɗan ɗin nan ba, yanzu kawai ka dawo Nigeria ka tattara izalan, kuma izala din ka ɗauko na Kaduna da na Jos da Salafiyan da wani ɗan iskan wani Boko Haram ɗin waye, duk ka tattara su kaf gaba ɗaya na Nigeria. Ka ɗauko kawai 'yan ɗarikar Tijjaniya, ya za mu aunu? Ka fahimci zancen ko? To wannan shi ake so a nuna maka. Yau duk ka tattara izalan, basalabin, ba wahabiyan, dan Boko Haram din, duk wannan kungiyan kaga su ne fa ma'ana firak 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 da ake faɗa din, su ne 72 din da ake magana din, kuma kowanne yana kafurta juna. Ka gane ko? Amma yanzu ni batija ne, ka taba ji na cewa bakadire kafiri? Wannan ba wani rabuwa ba ne, wannan wani abu ne wanda yake an ɗauka wa kansu na lazimi, na addu'a, na kaza, wane yana da addu'o'i kaza, wannan shi ne. Amma mun hadu a tauhidi, mun hadu a sunnan manzon Allah, mun hadu a alkur'ani, mun hadu a sallah, mun hadu a azumi, mun hadu a zakka, duk mun hadu da su. Kawai iya wannan yana da ɗarikansa kaza, wannan yana da ɗarika da kaza, wannan yana da ɗarikansa kaza. Amma nan idan ka zo ɗauko izalar Kaduna, a wajensa izalar Jos kafiri ne. Ɗauko izalar Jos, a wajensa izalar Kaduna kafiri ne. Ɗauko ba wahabiye, a wajensa izalan Kaduna da izalan Jos duk kafirai ne. Ka ɗauko ba wahabiye, a wajensa salafiyan da wannan ɗin da wannan ɗin duk kafirai ne. Yanzu rigima kaɗan zai taso, ba yanzu rigima ya taso ba, sun riga sun kafurta Kabiru Gombe.
Kuma dai shine shugaban zagi na Adamawa na Najeriya.
To wannan shi ake cewa firak. Sha sa manzo Allah sai ya ware maka dan ka gane dondozon al'umma. Yanzu ba da zuna gaya muku ba, Kabiru Gombe ya ce duk 'yan maulidin nan ya ce kafirai ne. Ya ce a karakala suna da yawa ba, ya ce ko sun kai mutanen China, kasan su kansu sun san muna da yawa. Ana kwatanta mu a Nigeria kada mun kai miliyan 60 zuwa 70. To wayan nan duka tattara su sinanu za su kai miliyan 1 ne? Ka fahimci zancen? To wannan shi ake nuna maka tun daga nan ka gane yadullahi ma'a jama'a. Allah yana tare da jama'a man shazza shazza ilan nari. An fahimci zancen? To sai abu ya yawaita, ana tafiya a haka, ana tafiya a haka. An fahimci zancen ko? Faminhum, sai mutane wasu suka fara fito, almujassima, wasu ana kiransu mujassima, sai suka fara fita, masu mai da Allah jiki irin su Ibnu Taymiyya. Allah yana da kafa, Allah yana da hannu, kuma hannun hakiki ne, kafa hakiki ne, yana iya zama akan kujera, yana iya zama a al'arshi, yana kwanciya ya huta, ya yi bacci, ya yi tashi, duk. A to ba shi ne jiki ba, jiki ba yana neman hutu ba. Ya ce Allah yana saukowa, Allah yana haurowa. Ya ce saukowar nasa ma kamar yadda yake sauka akan mimbari, sai ya fara sauka a step ɗin mimbari ta ce, to haka Allah yake saukowa daga sama. Su ake kiransu mujassima, sai suka fara bayyana a wannan batun a karni na uku kenan fa. Allazina wasafullaha bi awsafil ajsami, wanda suka siffanta Allah da siffofin jiki. Wana sabulillahi hajama wal makana wal a'daa, suka nasabta wa Ubangiji iyakan girma, suka nasabta wa Ubangiji guri, har in ka tafi state kaza, jiha kaza, state kaza, zaka samu Allah.
Wal a'dha'a, suka siffanta wa Allah gabobi, wal harakati da motsi, wal intikali, Allah yana iya ya curu daga wani guri ya zo wani guri, kuma wani lokaci kuma ya sake komawa inda ya je din. Wata gayyaru, Allah yana cancanjawa, wa su'udu, Allah yana iya ya hau, wa nuzulu, kuma Allah zai sauko. Wa gaira zalika, da wayansu wayannan, min ausabil mahalukina, daga siffofin halitta suka ɗauka suka sawa Ubangiji. Fa haraju an da'iratul tauhidi, sai suka fita daga da'iran kadaita Allah, wa waqqa'u fil kubri, suka fada wa kafirci mai sanani. Wa minhum murji'atu, akwai murjawa, wa kadariyatun, kuma akwai kadariya, allazina akhbara ankum rasulu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk karatu za mu fito daga Allah, daga manzon Allah. Manzon Allah ya faɗi su. Akwai wasu kadariya, akwai kuma murji'a. Manzon Allah ya ce sin'ani, wasu mutane guda biyu, min ummati, daga cikin al'ummana, wasu siffofi, wasu dangi guda biyu, min ummati, daga al'ummana, laisa lakuma fil Islami nasibun, a cikin musulunci ba su da rabo. Wale Yusuf, ka gane kuwa? In aka ce mutum ba shi da rabo a addini, me yake nan? Kefero a warule akwai zancen. To saboda haka almurji'atu, wayannan da ake cewa almurji'a su ne almurji'a wal qadariya da qadariya. Yace wayannan mutane ba su da rabo a cikin addini, ma'ana kafirai ne. Rawahu Tirmizi, Imam Tirmizi shi ya ruwaito. Wal murji'atu, abin da ake cewa murjawa, firqata, ha, firka ce, firkatan zaharat fil madi, wanda firka ce wanda suka bayyana a da, wanqaradat, kuma suka kare. Kanu, sun kasance, ya kuna, suna cewa kalaman huwa diddu dini, suna faɗin zancen da kishiyar addini ne. Kanu, sun kasance, ya kuna, suna cewa la yadurru ma'al imani zambun, ai bi za'amihim, suka ce in dai kana da imani kawai ka je ka yi zinanka, ka sha giyanka, ba abin da zai same ka. Wala an yi yan iska da yawa a duniya fa. Kawai zancen ko? To a su a yadda su ma suka ɗauka kenan. Ma fa'alal mu'min, duk abin da mu'min ya aikata mina zunubi, daga cikin zunubai, la mu'akhazata alaihi fil akhirati, ba za a kama shi a lahira ba. Duk abin da kake so kawai ka aikata, tunda kana sallah kana shikenan, an wuce wajen. Fakazzabu dina, suka kafirta, suka karyata addini, wa kharaju bi zalika, su fita daga addini daga wannan am da'iratu bi zalika am da'iratul muslima, sai suka fita daga da'iran musulmai. Amma al-qadariyya, amma su qadariyya, faqad rawa Abu Dawuda fi sunanihi, Abu Dawuda ya ruwaito a cikin sunnansa, ani sadiqil masduqi Muhammadu Rasulullahi annahu qala fihim, wanda ya faɗa a cikin su, li kulli ummatin majusun, kowace al'umma suna da majusawa. Wa majusu hazihi ummati, majusawan wannan al'umma, allazina yaquluna la qadara, wanda suna cewa ba kaddara. Man mata minhum, duk mutumin da ya mata a cikin su, fala tashhadu janazatahu, kada ku shaida, kada ku je wajen sallar jana'izansa. Wani su suna cewa ba kaddara. Wa man marada minhum, wanda ya rashin lafiya a cikin su, fala ta'uduhum, kada ku je ku gaishe su. Wa hum shi'atul dajjal, su wayannan mutanen dujjalu ne. Wa haqqu ala Allah, ya hakika daga ya cancanta daga wajen Allah, an yulhikahu bi, kuma ya sada su da dujjalai, saboda su dujjalai ne, Allah zai hada su da dujjal. Fal qadariyya, in ba ku gane qadariya ba, humul ladzina yakfuruna bil qadari, su ne wanda suka kafircewa kaddaran Ubangiji. An yunkiruna taqdirallahi, suka yi inkarin kaddarar Ubangiji, libadil ashiyayi, ga sashin wasu abubuwa. Wa kad qala ulama'u, hakika malamai suka ce, inna man qala an shay'in wahin, a bisa wani abu guda ɗaya, innahu yahsulu bi ghairi mashiyati llahi, wannan abin zai tabbata ba tare da sanin Allah ba, ba tare da ikon Allah ba, fakar kafara, to wannan mutumin ya kafirce. An fara zuwa wajen ko? To wa min alfiraqi, har yanzu daga kungiyoyi, allati shazzat an jama'atin, wanda suka ware daga jama'a, jama'atul muslimina, daga jama'ar musulmai, al-khawarij, su ne khawarijawa. A famina su waye khawarij? Allazina qalu bi kufri murtaqibil kabirati, bal minhum man yukaffiru hakima. Su wayannan kuma In kai ka kai ka ba'ira ma sai ce maka kafirai. In ka riƙe carbi ma kai kafiri. In ka ce a kawo salati 10 bayan sallan kai kafiri. In kai maulidi kai kafiri. Kuna jin karatu yana fita ko? To wayannan su ake cewa abinda bai kai ya kawo ba sai su kafirta ka. An fahimci zancen ko? To sannan kuma suna kafirta shugabanni, sarakuna, gwamnoni, suna kafirta su. Bal minhum man yukaffiru Hakim, suna kafarta shugabanni, sarakuna, alkalai, suna ce musu su kafirai ne. Ba gaya mana kuwa? Tagutu. Siyasa ma tagutu, gwamna tagutu, shugaban kasa ta, ko ba ku fahimta ba, duk kafirai ne ma na tagutu. Ka gane ko? Bigari shar'in, iza hakama bi ghairi shar'in, idan aka yi hukunci ba tare da shari'a, wayannan kafiri ne. Wa illam yastakhil zalika, ko da bai halitta ba wani abun, walau fi mas'alati wahidatin, ko da a wata mas'ala ce ƙwaya ɗaya, sai su kafarta ka ba. Bal yukaffiruna ra'iyata, suna kafirta shugabanni da jama'an. Ka gane ko? Kazalika, hakan nan ne, wafaquhum amla, ko da kun yadda da su abin da suke, ko da ba ku yadda da su ba, dukkan su za su ce kuma din kafirai ne. Man tara alaihim wa qatalahum, ka gane ko? Sai su kashe su ma. Wastahallu bina'u ala zalika dima'ul muslina, a bisa wannan sai suka halatta jinin musulmai. Yanzu duk wannan magana na sai na gaya maka, yanzu ba wannan shine halin Boko Haram ba, wannan ba shine halin Salafawa ba, wannan ba shine halin Wahabiyawa ba, wannan ba shine halin Izala ba. To wannan su ne firak wanda su ne wanda Allah ya manzala yake cewa dukkan su wuta za su je din. Ka fahimci zancen? Ina so mu je a gurguje kan gaban ne. Ka gane ko? Suka halatta jinin musulmai wa amwalahum, da dukiyansu gaba ɗaya kawai. In dai kai baka cikin su, kai kafiri ne, kai musu duk sallanka, duk azuminka, duk zakanka. Yanzu ai akwai ka'ida guda ɗaya a Izala. Ka ce ka yadda da Allah, ka yadda da manzan Allah, kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana haji, amma in baka ce kai Ahlus Sunna ba, ma'ana in baka ce kai Izala ba, kai kafiri ne. Ba shine bambancin ba kawai. Sallah yadda muke yi din shine suke yi, azumi da a'a, bambancin mu baka ce kai sunanka Izala ba, baka ce sunanka ba Wahabiye ba, baka ce sunanka ba Salafe ba. An bayan zancen? To ana cikin wannan yanayin ne sai Allah ya bayyana wannan, kuma ya faru ne a karni na uku ta hijira. Wayannan firak wanda suka ware a cikin jama'a suka bayyana. Faqayyada Allah tabaraka wa ta'ala fi awakhir zalika al-asr imamaini, sai Allah ya fito da wasu mutane guda biyu a ƙarshen wannan zamanin, imamaini, limamai guda biyu, ahaduhuma arabiyun, ɗayansu balarabe, wal akhar, ɗayansu kuma a jami'u baki. Ammal arabiyu, shi balaraben, fa huwa Abu Hasan al-Ash'ari, shine Abu Hasan Ash'ari, wanda shine mazhabar mu a tauhidi. An bayan zancen ko? Wa kana bil Iraq, a Iraq ya kasance. Wa amal ajamiyu, shi ko ba ajamiyan, fa huwa Abu Mansuru, shine Abu Mansur. An fahimci zancen ko? Shi kuma aqidarsa Maturidin. Wayannan ne su guda biyu ne, Ash'ariyawa da Maturidiyya. Wa kana bi biladil Faris, shi kuma a Faris yake. Fakama suka su biyu ne sai suka tashi suka saya wa talamizuhuma, da almajiransu, min ba'dihima, bayan wayannan, bi raddin, da raddi, ala firaki shazza, a bisa wayannan ƙungiya masu mai da Allah jiki, masu kaza masu kaza, suna yi ta musu raddi har suka kaba wannan addini, wato a akida sahiha. Sai aka tabbatar da wannan akida sahiha bil adillati, da dalilai, hatta in hasara ahlu dalalati, sai hatta wayannan ma'abota bata duk suka karye, wanka saru suka karye, fa nusiba ilaihi ma. To ku dawo zancen, ku dawo da hankalinku ga wanda aka fara cewa ahlu sunna barayin suna, Izala, Wahabiyawa barayin suna. Asali mu aka fara gaya wa ahlu sunna.
Ka gane ko? To a wancan lokacin, a ƙarni na ukun, ka gane ko? Sai aka ce to fa nusiba ilaihi ma, sai aka nasabtawa Abu Musa Ash'ari da kuma shi wannan ɗin. Ka gane ko? Cewa ana ce musu ahlus sunnati, ana ce musu ahlus sunna, wai na su ne ahlus sunna na gaske. Yuqalu li ahli sunnati al-ash'ariyuna, wayannan su ne ahlus sunna na ash'ariyawa, wa maturidiyuna, da kuma maturidin. Wa shahidul wujudi ay waqi'ul mushahidatu yashhadu ala zalika falau nazara al muhaqqiqu. To mu dawo, ina za mu samu dalilin da zai inganta mana ash'ariya? Yanzu muka zo karatun fa, lokaci yayi? Eh? To za mu kara kamar minti 10, minti 10. Ka gane ko? Rawa Hakim, ya ƴan uwa ku dawo da hankalinku. Imam Hakim ya ruwaito fil Mustadraki wa ghayruhu, da waninsu, annahu lama nazala qawluhu ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kai imani da Allah da manzansa, man yartadda minkum, wanda yayi ridda a cikin ku, an dinihi, a bisa addininsa, fa sawfa yati Allahu, da sannu zai Allah zai zo da wasu jama'a. Fa sawfa yati Allahu bi qaumin, Allah zai so da wasu jama'a, yuhibbuhum, wanda Allah yana son su, wa yuhibbunahu, su ma suna san Allah. Azillatin alal mu'minina, su kaskantattu ne a bisa muminai, amma fa a izzatin alal kafirina, su masu buwayan kafirai ne. Yujahiduna fi sabilillahi, suna jihadi saboda Allah, wala yakhafuna lawma tala'in, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Zalika, wancan nan ka fadlullahi, falala ce ta Ubangiji, yuti man yasha, wanda Allah zai baiwa wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alai, Allah mai yalwa ne, alimun kuma masani. To ku dawo da hankalinku. Wa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah lokacin da ayan nan ta sauka, sai manzan Allah ya ce hum qaumuka ya Aba Musa. Abu Musa Ash'ariyu, sahabin manzon Allah, sai ya nuna shi a cikin jama'a fa. Wa auma'u bi adihi ila Abi Musa, Allah manzon Allah ya yi ishara da hannunsa ya nuna Abu Musa, ya ce hum qaumuka, wayannan su ne jama'arka. Wayannan mutanen da Allah ya siffanta su, Allah ya jinjina musu, to hum qaumuka, su jama'arka ne. To Abu Musa Ash'ari ɗin nan, a cikin jikokinsa ne aka samu Abi Hasanul Ash'ari, mai akidar Ash'ariya din, a nan a zuriyarsa ya fita a cikin al'ummarsa. Muna da asali ko ba mu da asali? Kun bai zancen? Akwai asali ko ba asali? Annabi zai yabi wanda bai san tauhidi ba? Annabi zai yabi wanda suka saba wa akidarsa? To wannan shine akidar Ash'ariyawa, asalinta daga wannan ayan ne, ya yi fallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allah biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu wasi'un alim. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hum qaumuka ya Musa. Wa auma biyadihi ila Abi Musa al-Ash'ari, ya yi nuni da hannunsa ya ce to wannan jama'an ka ne ya Abi Musa, su Allah ya yaba, su Allah ya jinjinawa. Wa kana Imamul Kushairi, Imamu Kushairi ya ce atba'u Abi Hasan al-Ash'ari min qaumihi, mabiyan Abi Hasan Ash'ari to daga jama'an Abu Musa Ash'ari ne, sahabin manzon Allah. To mu je. وروى إمام أحمد وحاكم بسند صحيح عن صادق المصدوق حبيب رب العالمين. An sake ruwaito hadisi daga Imamu Ahmad, daga Hakim, da sanadi ingantacce daga Muhammadu Rasulullahi, annahu kala latubtahanna Kusbandiniya wala ni'mal amiru amiruha wala ni'mal jaishu zalika jaishu. Manzala ya ce za a yi fatahin Kustantiniya a ƙasar Rum. Ya ce to duk wanda wannan fatahi na Kustantiniya nan, wala ni'mal amiru amiruha, madalla da sarki Sarki shugaban da ya jagoranci aka je aka yi fatahin Kustantiniya. Wala ni'mal jaishu, madalla da runduna, zalikal jaishu, wannan rundunan da suka je suka yi fatahin Kustantiniya. Ba a yi Fathul Kustantiniya ba sai bayan shekara 800 da hijira. Sahabbai tun sahabbai kowa yana kwaɗayin da su za a je, idan an je sai ya gagara a dawo, a take zuwa a tafi ya gagara, har haka ake bugawa har aka zo karni na 8. Bayazid, ana ce masa Bayazid, da farko ya sa ɗansa da sojoji, shi kansa ɗin suka ya haɗa runduna saboda wannan kwaɗayin, shi kansa ya shiga, shi sarkin ya shiga cikin wannan runduna, aka tafi gaba ɗaya aka kashe sojojin, shi ma aka kama shi aka kashe shi. Daga baya ɗansa ana ce masa Bayazid, an fahimci zancen ko? Sai ya haɗa runduna mai ƙarfi ya tafi ya yi fatahin, ana ce masa Muhammadul Fatihu, ya je ya yi Fatahul Kustantiniya. Ka fahimci zancen ko? Kuma ga abin da annabi ya faɗa a kansu, wannan rundunan dukkansu 'yan aljanna ne, in ji annabi Muhammadu. To shi wannan wanda ya yi Fatahul Kustantiniya ɗin, wala kada futihat Kustantiniya ba da samaniyata amin, bayan shekara 800 da hijira, su Ibnu Taymiyya ma sun kare. Ka fahimta ko? Fataha Sultanu Mujahid Muhammadul Fatihu, Mujahid Muhammad Fatih rahimahullahu, shi ya je ya yi fatahinsa, allazi kana, wanda mahallu shahid, shi wannan wanda ya yi fatahin Kustantiniya, akidarsa Maturidiyu ne. Jama'a kuna ji ko? Akidarsa Maturidiyu, mu kuma akidar mu Ash'ari. An bayyana ko? Al'akidatu kama huwa ma'lum, kamar yadda yake sananne, fa billahi, na haɗa ku da Allah, alaikum da Allah, hal yamdahu nabi sallallahu alaihi wa sallama man halahu fil aqidati? Yanzu manzon Allah zai yabi wanda suka saba masa a akida? A farko a Ash'ariya sai manzon Allah ya ce hum qaumuka ya Abu Musa Ash'ariyu. Yanzu kuma manzo Allah ya ce wanda za su yi Fathul Qustantiniya dukkan su 'yan aljanna ne. Ya ce madalla da shugaban da ya jagoranci aka je aka yi Fathul Qustantiniya, madalla da rundunan da suka je suka yi buɗe Qustantiniya, shine Arum a yanzu, shine ƙasar abin nan. Salamu alaikum. Shine ake cewa to ya tafi mun, amma zai zo. An bayan zancen ko? Da suka yi fatahin sai suka canja wa garin suna, suka sa masa kai wato kuma bayan akidarsu Maturiya kuma sufaye ne, sai da suka mallaki duniya, suka mallaki, zaka ce sun mallaki duniya, har Saudiya tana ƙarƙashin mulkinsu, daular Usmaniya. Ina ce daular Usmaniya ba Usmaniya na Shehu Usman, daular Usmaniya na wancan zamani shine daular Usmaniya, wanda har suka mallaki Saudiya ma tana ƙarƙashin su a wannan lokacin. Kusan sun mallaki duk duniya ne. Da suka yi sukuti ba bai daɗe ba, bai wuce karni guda ɗaya da sukuti ba da daular su ta faɗi. Shi din ma shi wannan shugaban wannan lokacin ne shine ya janye, sai aka rarraba ƙasashen, aka ce kaza, aka ce kaza. An fahimci zancen? To wannan shine. To su wayannan mutanen, an fahimci zancen? Shine yanzu manzon Allah zai yabi mutanen da akidarsu ba mai kyau ba? Eh? Hal yamdahu nabiyyu man halafa najahu? Shin manzon Allah zai yabi wanda suka zafawa suka sabawa tafarkinsa? Eh? Ba zai yaba ba. Wa ma ja bihi min alhaqi, da abin da ya zo daga cikin gaskiya. La wallahi, na ransa muku da Allah, fa hazani habarani, wayannan labarai guda biyu na Abu Musa da wannan na a Maturidiyya, Yadullani, su suke shiryarwa, ala annal asha'irata, cewa asha'irawa wa maturidiyya kuma alal hakki, su ne suke kan gaskiya, wa sawabi, su ne kuma suke kan daidai. Wa yafi shahidun, zai ishi shaida, ala zalika anna malayin musulmi da fi akfaril ardi, miliyoyin mutane a doron kasa a gurare daban-daban suna kan wannan akidan. Miliyoyin mutane su suke kan wannan akidar. An fahimci zancen? A cikinsu fi akbarare ala mazhabi hazaini imamaini, kowannensu suna kan mazhabar wayannan limamai shugabanni guda biyu jalilai ne. Fa shafi'iyatu, shafi'i a al'umman mutane Imamu Shafi'i bi galibinsu suna kan wannan akidan na ash'ariya. Wa malikiya kulluhum, Malikawa gaba ɗayanmu da galibin Imamu mutanen Imamu Shafi'i, wa fudala'ul Hanabila, da masu girma na Imamu da Hanabila, wa ba'dul Hanafiya, da sashin Hanafiya, asha'iratu, dukkan asha'ira ne. Yanzu wayannan duk za su haɗu kan bata? Mafi yawan mutanen Shafi, abin nan Imam Shafi'i, dukkaninmu mu Malikawa da masu girman Hanabila malamansu, wa ba'dul Hanafiya, da sashin Hanafiya, asha'iratun, duk asha'ira ne. Wa aglabul Hanafiya, da mafi rinjayin Hanafiya, wa ba'du Shafi'iya, da sashin Shafiyawa, Maturidiya, suna kan Maturidiya ne. Wa kulluhum muttafiquna, dukkaninsu sun tabbatar, sun yi ittifaki fi usuli, sun hadu a asali Allah ɗaya ne, manzon Allah shine annabi Muhammadu, a Qur'ani mu shine littafin mu shine Qur'ani, sallah, azumi, zakka, duk an hadu akan wannan. La yaktalibuna, ba su samu saɓani ba. Wa tuwafiqu usuluhum usula sahabati, tushensu ya hadu da tushen sahabbai, duk akan abu guda ɗaya yake. Wa tabi'ina, da tabi'ina, wa man tabi'akum, da kuma wanda duk ya bi su. An fahimci zancen? To mu dawo zance su kuma 'yan izala, me manzon Allah ya faɗa a kansu shine ƙarshe. Wancan ka ai duk ba a gamsu ba yanzu. To su kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya fi akhir zaman, zai zo a ƙarshen zamani, qaumun, wasu jama'a, hudasa'u asnan, masu ƙananan shekaru, sufaha'ul ahlam, masu wawaye azance, duk abin da ya zo bakin su zuwa zai kawai furta shi suke fur fur, kafiri, mushriki da shi kuma duk daga manzan Allah ne. An fahimci zancen ko? Yaquluna min khairi qawlil bariya, suna faɗin fiyayyen zancen talikai. Mu sai addini musulunci, sai sunnan manzon Allah, sai abin da Allah ya faɗa, sai abin da manzon Allah ya faɗa. Yaqtuluna ahlul islam, suna kashe ma'abota musulunci. Duk akidan da suke kashe musulmai a duniya, duk ban rabe muku kowa ba, almajiran Ibnu Taymiyya ne, almajiran Ibnu Abdul Wahab ne. Boko Haram, Ashababu, kaza wa kaza, duk na duniya inda akwai wata ƙungiya ta 'yan ta'addanci, kuna sallah a masallaci a samu ku bom, kana sallah a zo a harbe ka, kana sallah a zo a yanka ka, a ɗauki matanka a je a yi zina da su, su ɗauki dukiyanka su tafi. Na duk duniya, na duk duniya almajiran Ibnu Taymiyya ne, na duk duniya almajiran Ibnu Abdul Wahab ne. Su ne wanda suke intisabi da Wahabiyya, yadda kamar mu muke intisabi da Ash'ariya da Maturidiyya, to su kuma intisabin su shine izuwa ga Muhammadu Ibnu Abdul Wahab. Shi Ibnu Muhammadu Ibnu Abdul Wahab shi ma a zamanin sa mutanen da ya kashe, musulman da ya kashe, musulman da ya fi na Boko Haram. Ku fahimci karatun malam. Yawa, shi wancan na Rum da nake bana nan shine yanzu ana cewa garin Istanbul. Istanbul na babban birni wani kasa ne? Eh? Turkiya, Toki ne. To a ƙasar Toki ne su suka yi Fathul Kustantiniya, kuma sufaye ne mana, kuma ɗarika shekara 1000 da har zuwa yau ne ɗarika. Yanzu wannan duk jama'an nan Allah ya tattara su ya sa su wuta. Kudin da baka wuce cikin cokali ba, Kai, akwai 'yan iska. Ai anan zaka gane cewa ina ne aswadu a'azam, ina ne taron dondoson jama'a, ina ne kuma firan wanda suka ware 'yan kaɗan. Karkarudu. Yadullahi ma'al jama'a, man shazza shazza ilan nari. Abu zancen to mu je lokaci ko to bari ka rasa hadisi na sinannu. A ya za mun zo moro kuma ya mu bari, ai karatu a haɗe suke. Kamar zancen ko? Yaqtuluna ahlul islam, suna kashe mutane musulunci, wa yadda'una ahlul awsan, ba ruwansu da kafirai, ba ruwansu da mushrikai. Ka bautawa duk wanda zaka bautawa, ba ruwansu da kai. Amma kai musulmi mai la ilaha illallah, mai sallah, mai azumi, kai ne damuwansu, kai ne problem nasu, kai ne hawan jininsu. Amma zancen ko? To kassun lihiya, siffa waye na mutanen masu dogon gemu ne. Muhammadu Rasulullah ne yake, me yasa za su so annabi? Shi yasa suke cewa bai san gaibu ba, shi yasa suke cewa, shi yasa suke nakasa shi dan yayi tonon silili. Kassun lihiya, Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin. Buhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawuda, Ibnu Majah duk sun ruwaici wannan hadisin da nake magana. Imamu Ahmad ya ruwaici wannan hadisin. Zaka iya ka cewa ya kai matsayin mutawatir hadisin nan, gangarau ne kuma. Kuma siffofin nan duk duniya ya san siffofi ne na 'yan izala, siffofi ne na wahabiyawa, siffofi ne na shaidanu. Mukassiri na siyab, masu dogon gemu, masu dangalallen wando. Wala addini ba a fili yake ba, tarwal. Ba ni na faɗa ba, manzon Allah ya faɗa. Hadisi kuma yana Buhari, Muslim. Malam, ni na faɗa balle ka ji haushi na? Babana ne ya faɗa balle ka ji haushin babana? A gidanmu aka faɗi hadisi, ba ma a garinmu Maiduguri aka rubuta ba. Wallahi tallahi, balle ka ji haushi na a banza ka zage ni. Kawai zan can ko? Muhalliqina ru'us, masu aske kai, yuhsinuna alqil, suna kyautata mu ahlu sunna. Akwai yan iska wallahi. Kai bakin mutum tukururu, wai dole wai assalamu alaikum. Wa ya gaya maka? Malam, ka faɗa ko assalamu alaikum. Me to sai kai min wani kakkarya murya da sauransu. Na san kai babanka baki ne, uwarka baka ce. Kamar zancen ko? Yuhsinuna alqil, suna kyautata zance. Musai sunna, musai kaza. Wato shine malamai abin da suke fakadawa, zuma ne da dafi. Kasan zuma akwai daɗi aiko, sai aka zuba dafi a ciki. Idan mutum ya lashe ya zai? Wannan shine izala, shine yuhsinuna alqil. In ka bi zancen su, zance ne mai daɗi. Annabi bai yi ba, mu sai abin da annabi ya aikata. Ka gane ko? Sai su ɗaura ka akan karya, kun fane gaba ɗaya. Minti kaɗan sai gane ashe kai fa kana nan fankau fa yau. An ban zancen ko? Wa yusi'una alfil, suna munana aiki, suna munana aiki. Su kafurta wannan, su mushrikanta wannan, su zagi wannan, su ci mutuncin wannan. Ba sa ganin girman na gaba da su, ba sa ganin girman manya, ba sa kyautata wa kowa. Danna mata mutane da sunan sunna, cin dukiyar mutane, ba shi amana ka gani. Ka gane ko? To sun siya rago sun kai wa babanninsu, babansu. Sun siya nono sun kai wa jatumarsu. Sun canja sunansu. To shine wai si'unal fil. Sun kashe musulmai, sun sawa musulmai bom, sun yanka musulmai, sun yi jima'i da matayen musulmai, sun cinye dukiyar musulmai. In ji waye? In ji Annabi Muhammadu. Yanzu duk bai faru ba wannan abun? To an bayan zancen? Yadu'una ila kitabullahi, suna kira izuwa ga littafin Allah. Kar su yaudare ka, in ji manzon Allah. Walaisu minhu fi shay'in, ba abin da ya hada su da littafin Ubangiji. Littafi yayi gabar su, sun yi onacha. Wallahi tallahi ba su da gami da littafin Ubangiji, in ji wa? In ji manzon Allah. Wakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil ladzina yahmiluna hazihi sifat, ga wanda suka riƙe Manzon Allah ya ce akan wani inda kuka gamu da su, ga umarnin manzon Allah, faqtuluhum, ku kashe su, ba musulmai ba ne. Bai saya ba fa. Fa inna qatlahum ajru liman qatalahum, wanda ya kashe su akwai sakamako gwaggwa ba yawmal kiyamati, a ranar kiyama. Kala annabi sallallahu alaihi wasallam, fa in ana adraktuhum la aqtulannahum qatla adin. Inda ni Muhammadur Rasulullahi zan hadu da su, ya ce zan yi musu kisan adawa. Kafirai ne, mushrikai ne. Manzon Allah yayi gabar, su sun yi yamma. A yamman ma Faransa suka yi. Me za a yi da izala? To wannan shine. Ya ba ku ji asalin mu ba? In akwai wanda ya isa ya fito ya yi challenge. Su kuma ga asalinsu daga manzon Allah. Saboda haka albishirinku kuma sati mai zuwa za a yi goron sallah. Kuma akwai mu'assasatu zawiyar Tijjaniya na Adamawa wanda tana ƙarƙashin Modibo Daware, chairman ɗinta na state da chairman din masu wa'azi na Adamawa da sauransu, duk sati mai zuwa suna nan. Za su zo su yi goron sallah a nan. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا، اللهم صل على سيدنا محمد كهلا مرضيا، اللهم صل على سيدنا محمد كان في المهد سبيا. سبحان ربك رب.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci, babban limamin masallacin Sheikh Abul Fatai da ke garin Yola, wato Shehu Aliyu Abul Fatai Yola kenan aka saurara a yayin da ya fito ya bayyana wa duniya gaskiyar lamari akan lallai da tunda Wahabiya Salafa ‘yan Izala sun wannan abu da ya faru na yaban Sheikh Munir Adam Koza da Malam Kabiru Gombe yayi kuma, amma sun fito suna ta soke-soke da maganganu daban-daban. To yanzu a fito a nuna wa mutane gaskiya su waye asalin ahli sunna, kamar yadda aka ji Shehu Aliyu Yola ya karanto, an ji irin bayanan da Shehu Aliyu Yola ya inda ya kafa hujja da ayoyi da hadisi akan asalin ahli sunna tare da sauran bayanai da Shehu Aliyu Yola ya kawo. To fatan ma'ana Allah ya ci gaba da ɗora mu akan hanya madaidaiciya kuma ya haɗa kan musulmi, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.